Assalamu alaikum. Bayanai sun gabata iri daban-daban. Ni shawara zan ba wa ita wannan ƙungiya da ta tara wannan taro mai albarka. Hakika wannan taro da kuka tara shi, kun samu babban ƙalubale, domin bayin Allah sun kawo matsaloli iri daban-daban. Don haka ya rage gare ku ku zauna ku ga wace hanya ne za ku magance irin wa'annan matsaloli. Hakika a shekarun baya da ya wuce, shekara 20 ko sama da haka, mun yi kwamiti na Hizba na mata. Hakika daga anguwan Nasarawa, wanda Malama Habiba tana cikin memba na wannan kwamiti, daga anguwan Nasarawa ya anguwan Kuka, kusan a wannan shekaru da suka gabata, gaskiya a wannan iya shekarun za mu ce ba a samu lalatattu a wannan shekarun har zuwa yanzu ba, saboda yadda muka ba da rayukanmu da lokacinmu da ƙarfinmu wajen bi gida-gida wajen mai nasiha wa mata, kuma muna jin irin damuwoyin da yake tare da su. Don haka ku sani fa, maganan wa'azi, ki tashi ki yi bayani, ba zai magance wannan matsala na lalacewa ba. Tabbas sai mun yi amfani da ƙarfinmu da kuma dukiyanmu da kuma ilimin da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu, shine zai magance wannan abubuwa. Sabida wani abin na kunshe ne a yau, dan mun taru a wannan wajen, dukanmu ba mu fi mutum 200 ba, ba zai taɓa magancewa ba mu ji wasu abubuwan ba. Ki je gidaje, ki shiga, ki ji irin waɗannan bayanai da matsaloli da yake faruwa. Sannan abu na biyu, dukkan mu a nan, insha Allah, dukkan mu a nan da muka sani, wallahi da za mu zauna mu yi tawassuli da wannan zama da muka yi. Kowa ta san irin abin da take aikatawa wanda bai dace ba a zuciyanta ko a aikinta ko a makwabtanta ko a cikin gidanta. Mu yi tawassali da wannan zama da muka yi nan, muna neman Allah Subhanahu wata'ala ya gyara mana wannan zamantakewa da matsaloli da muke cikinsa, sabida me? Allah ya jarabe mu ne da irin ayyukanmu da halayenmu. Idan har muka gyara zuciyarmu, muka yi tawassuli da wannan zama da muka yi, insha Allah sai an samu miliyoyin matasa, ba zan ce dubbai ba, wallahi Allah zai gyara su, zai inganta su akan wannan dalilin zama. Don haka wannan ƙungiya nake baki shawara cewa a bi wannan mataki na bi kowa da take anguwa, ai members kuke da shi, kowa ba anguwan ku ɗaya ba ne, kowa da take wannan anguwa a samu tana da wasu wakilai a ƙarƙashinta wanda za su dinga samun lokaci suna shiga gidaje wanda suke makwabtaka da su, suna jin me yake faruwa. Insha Allahu za a samu gyara. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya ba da ladan wannan zama gaba.